صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Akwai labarin da Abdullahi bin Abbas ya bayar, Allah ya kara masa yarda, don wannan yana daga cikin abin da yake nuna darajar manzon Allah. Wannan yana nuna darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kaga an yi magana game da kafirai na da, to ƙarshe da aka zo wannan sura sai Allah ya bayyana darajar manzon Allah, wata kyauta da Allah ya bashi wanda mutane da yawa ba samu irinta ba. Hadisin Abdullah bin Abbas yake ba mu labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya taimaka aljanu sun yi imani da shi, aljanu sun gaskanta manzon Allah. To shine wanda Allah yake ba da labari a nan, wa id sarafna ilayka nafaran min aljinn, lokacin da muka karkato, wato aqbalna ilayka nafaran min aljinn, muka karkato da wata jama'ar aljanu zuwa gare ka ya kai Muhammad, yastami'una alquran, suna sauraron karatun alqur'ani. Falamma habaruhu, lokacin da suka halacce ka kana karanta alqur'ani din, qalu, sai suka ce ansitu, ku yi shiru. Falamma qudiya, da aka gama karatun alqur'ani, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya suka koma ga jama'an su, sun musulunta kuma suna ma gargaɗi, suna yada addinin musulunci. Wato aljanu sun musulunta amma annabi bai ma sani ba, manzon Allah bai ma sani ba. Annabi yana karanta alqur'ani, ga aljanu sun ji karatun alqur'ani kuma sun fahimta, suka musulunta, suka juya suka yi tafiyarsu. Wanda wannan yana daga cikin dalilai da ake cewa shi musulunci ba sai ka yi shi a gaban kowa ba, idan ka yi shi tsakaninka da Allah yana inganta. Saboda sun ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi bai ma gansu ba, bai ma sani ba. Abdullah bin Abbas ya ce akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da shi da wasu sahabbansa, fi ta'ifatin min ashabihi amidina ila suqi ukadhin. Annabi da sahabbai suka doshi wata kasuwa ta Ukaz, wata babbar kasuwa ce a zamanin jahiliya. To shi kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kasuwanni yana tallata musulunci. To da annabi ya tafi wannan kasuwar, wa qad hila baina shayatin wa baina khabaris sama'i, sai zama aljanu suna ƙoƙarin zuwa sama don su saci sauraron abin da Allah yake gaya wa mala'iku, to sai zama zuwa sama ya gagare su, wato sai Allah ya sa musu garkuwa, Allah ya sa shamaki ya hana su zuwa sama, duk wani aljani ya kasa tafiya sama. Wannan duk bayanin Abdullahi bin Abbas ne. To, waɗannan aljanu suna ƙoƙarin zuwa sama, wa ursil alaihim shuhub, idan aljani ya yi ƙoƙarin ya tafi, to sai ya zama Allah sai ya harbe shi da tauraro, da wani tauraro da ake kira yula. Faraja'at shayatin, saboda haka gaba ɗaya aljanu sun kasa zuwa sama, sai daga dukkansu suka sauko. Faqalu malakum, don haka suka samu ainihin jagoran nasu, wato shine Iblis. Me ya faru? Da muna tafiya sama muna jin maganganu da ake na gaibu, hila bainana wa baina khabari sama'i, amma yanzu an shiga tsakaninmu da labarin sama. Wa ursilat alaihina shuhub, sannan kuma idan mun yi ƙoƙarin ma mu je mu saci sauraron, to sai a harbe mu da taurari, wanda da baya faruwa, kuma gaskiya ne, da can hakan bai faruwa sai da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kala shine sai jagoran nasu ya ce musu, ma hala bainakum wa bain khabari sama'i illa ma hadasa. Wato duk abin da ya iya sa wannan abin ya faru, wani babban al'amari ne, abin da za ku yi, fadribu masharikal ardi wa magharibaha. Shi jagoran nasu Shugaban aljanu ya ce abin da nake gani, wasunku su yi gabas, wasu su yi yamma, ku warwatsu a duniya, duk yanda aka yi, abin da ya hana ku isa sama ɗin nan a nan doron ƙasa yake, ba a saman yake ba. Fanzuru ma za hazal amru alladhi hadasa. Saboda haka in kun zagaya duniya za ku ga abin da ya auku. Fantalaqu, saboda haka sai waɗannan aljanu suka kama tafiya, wasu sun yi gabas, wasu yamma, fadarabu masharik al-ardi wa magharibaha yanzuruna ma haza al-amru alladhi hala bainahum wa bain khabari as-sama'i. Abinda suke neman sani, meye sirrin da ya hana su samun gaibu, labarin al'amuran da suke aukuwa a sama. To fanṭalaqa allazina tawajjahu nahwa Tihama, sai zama daga cikin aljanu akwai waɗanda sun karkato, su kuma sun tafi sun doshi yankin kasuwar Tihama. To waɗannan aljanu suna tafiya, sai ga su sun taho za su wuce manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ila rasulillahi bi Nakhla, akwai wani guri da ake kiransa yankin Nakhla, wa huwa amidun ila suqi Ukadin, shi annabi ya tasamma wannan kasuwa, wa huwa yusalli bi ashabihi salat al-fajr, dare yayi sun kwanta, gari ya waye, sallar asubahi an tashi, annabi yana limanci, sahabbai suna bayan shi ana sallar asuba. Waɗannan aljanu sun zo wucewa, falamma sami'ul qur'ana tasamma'u lahu, da suka zo wucewa suka ji karatun alqur'ani suka ce kai kai kai, ku tsaya mu koma. Suka dawo suka kasa kunne, suka ji abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, wato abin da alqur'ani yake karantarwa. Faqalu, suka ce hazal ladhi hala bainakum wa bain khabari samai, wannan al'amari shine wanda ya shiga tsakaninku da labarin sama. Fa hunalika raja'u ila qaumihim. Abdullah bin Abbas ya ce to daga wannan lokaci shine suka koma ga ƴan uwansu. Faqalu, suka ce ya qaumana, ya ku jama'an mu, ga abin da ya faru, inna sami'na qur'anan ajaba.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Wato shine Allah ya ba da labari a wannan aya, wa id sarafna ilayka nafaran min aljinn, mun karkato wata jama'ar aljanu zuwa gare ka, yastami'una alqur'ana, da suka ji karatun alqur'ani, falamma hadaruhu, lokacin suka halarci wannan gurin, qalu, sai suna ce ma juna an situ, ku yi shiru. Falamma qudiya, da aka gama karanta alqur'ani, wallau ila qaumihim, sai suka juya baya suka koma ga ƴan uwansu munzirina, suna gargaɗin su. Qalu, suka ce ya qaumana, ya ku jama'an mu, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, mun ji an saukar da wani littafi a bayan Annabi Musa alaihi salam. Wato Allah ya saukar da wani littafi, shi wannan littafin bayan Annabi Musa kaga ba a taura ba ne. Musaddiqan lima bayna yadayhi, shi wannan littafi yana gaskanta littafin da ya gabace shi, ya hadi ilal haqqi, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa ila tariqin mustaqim, kuma yana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. To shi abin da Abdullahi bin Abbas yake faɗa, ka san ita wannan kalma Allah ya faɗe ta sau biyu, ya qaumana inna sami'na kitaban, sannan kuma inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada, wanda shi ya nuna cewa sun musulunta. Dalilin da yasa Allah ya saukar da qul uhiya ilayya, ka gaya musu an mun wahayi, an min wahayi annahu istama'a nafarun min aljinn. Kaga shi annabi bai gansu ba, an masa wahayi ne. To kuma haka wannan bayanin ya nuna. To me suke cewa? Ya qaumana ajibu da'iyallahi.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Waɗannan aljanu suka ce, ya qaumana, ya ku jama'an mu, ajibu da'iyallahi, ku amsa wa mai kira zuwa ga Allah. Daga suna cewa a amsa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa aminu bihi, kuma ku gaskanta shi. Idan kun yi haka, ya gafir lakum min zunubikum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, kuma Allah zai tsare ku daga wata azaba wanda take jiran mutumin da bai yi imani ba, azaba mai raɗaɗi. Wa man la yujib da'i Allah
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء، وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Wa man la yujib da'i Allah, wanda bai amsa wa mai kira zuwa ga Allah ba, falaysa bi mu'jizin fil ardi, ba zai gagara ba a nan duniya, ba zai gagara ba, saboda ba za ka guji Allah ba. Wa laysa lahu min dunihi awliya, ba shi da kuma wasu masu jibintar sa koma bayan Allah. Ula'ika fi dalalin mubin, waɗannan suna cikin bata mabayyani. To wannan shine abin da Allah ya tabbatar mana, wanda ya zo ta bayanin Al-Hasan al-Basri. In ka dubi littafin tafsiri, duk wannan abin da yake faruwa annabi bai sani ba, wallahi bai sani ba. Wannan shi ya nuna idan zaka karantar, ba ruwanka da wai sai annabi ya san ka. A'a, ka kama aiki, wanda kake wa aikin nan shine Allah, Allah ya san ka. Kaga waɗannan aljanu sun kama aikin da'awa, babu wanda ya san su, annabi bai sani ba, kamar yadda Al-Hasan Basri ya faɗa, ya ce ma sha'ara bi amrihim, wallahi annabi bai ma san al'amarin su ba, hatta anzalallahu ta'ala alaihi bi khabarihim, sai da Allah ya saukar da labari a Qur'ani yake gaya ma annabi, sai annabi ya ce, ah, da ni ban ma san wani abu ya faru ba. Shi annabi yana sallah, sallar asubahi tare da sahabbansa, ashe wannan sallar dalilin ta ma wasu aljanu sun musulunta, manzon Allah bai sani ba. To me Allah ya ce gaba?
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Awalam yarau, shin ba su gani, annallaha alladhi khalaqa samawati wal arda, Allah nan da ya halicci sammai da ƙasa, wato Allah da ya halicci sama da ƙasa, mutane ba su gani, walam ya'ya bi khalqihin, kuma bai gaji ba, ba kamar yadda Yahudawa suke faɗa, da ya gama sai ya hau kujera ya zauna ya harɗe kafansa ya huta. Wannan ƙarya ne. Allah bai gaji ba, ya ce walam ya'ya bi khalqihinna, Allah bai gaji ba saboda halittan sama da ƙasa. Mutane ba za su gani ba, wanda ya yi sama da ƙasa ɗin nan, bi ƙadirin, ashe bai da iko, ala an yi huyal mauta, ya tada matattu, ya tada mutum bayan ya rasu. Ba shakka in ka dubi halittan sama da ƙasa, ka san ya fi girma akan halittan ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce bala, haka ne, innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala an-nar.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala an-nar, ranar da ake shanya kafirai akan wuta. Allah ka tsare mu. Allah zai tambaye su, alaysa hadha bil haqqi, shin wannan wutan ba gaskiya ba ne? Qalu, za su ce bala, haka ne, wa rabbina, mun rantse da Allah. Wato hadda rantsuwa kafirai za su ce wannan wutan gaskiya ne. Wato kaga sun yadda kenan an tashe su. Da kafiri yana ganin ba za a tada shi ba. Shine Allah ya ce ranar da ya tada kafiri, in ya sa shi a wuta sai ya tambaye shi, Shin wannan wutan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kaga ai idan gaskiya ne yana ji, tunda ya tabbatar azaba ce ake mar. Shin lahira gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Kafiri zai ce gaskiya ne, kuma sai ya haɗa da rantsuwa. Bala wa rabbina, haka ne, gaskiya ne, mun rantse da Allah. Sai Allah ya ce kun yi aikin banza, imaninku na yau ba zai amfane ku ba. Fazuqu azaba bima kuntum takfurun, sai ku dandana azaba saboda ƙaryatawa, saboda kafurcewa da kuka yi a duniya. Idan an gaya muku za a tada mutane a lahira ba ku yarda. Fasbir kama sabara ulul azmi.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
To shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen wannan sura, fasbir, kai haƙuri. Domin kaga dama Allah yana magana ne da Annabi game da kafiran Makka. Duk waɗannan maganganu da ake da shi akan halayen mutanen garin Makka ne. Sai aka ce kai haƙuri kama sabara ulul azmi, kamar yanda masu dagewa minar rusul daga cikin manzanni suka yi haƙuri. Idan aka ce ulul azmi ana nufin almujtahiduna. Wannan ya nuna cewar manzannin Allah darajar su ba ɗaya ba ne. Akwai manzanni waɗanda ke da tirjiya, ba sa sabon Allah, ba sa kuskure, su ne ake kira almujtahiduna. Wannan su ake kira ulul azmi. In ka dubi bayanin Ibnu Usaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallal na 10 shafin 330, ya ce fal anbiya war rusulu la shakka anna ba'dahum afdalu min ba'd. Annabawa ba darajar su ɗaya ba ne, manzanni ba darajar su ɗaya ba ne, babu shakka. Abinda Alqur'ani ya nuna mana kenan. Far rusulu afdalu min al anbiya'i. Idan aka ce manzanni suna gaba da annabawa, to idan aka hada manzannin su kansu, ulul azmi minar rusuli afdalu mimman siwahu. Ulul azmi su ne manyan manzanni, waɗannan suna sama da dukkan sauran annabawa. Wa ulul azmi minar rusuli, sai Ibnu Usaymin ya ce su waɗannan manzanni da ake kira ulul azmi al-khamsa, su biyar ne. Kuma Alqur'ani ya faɗa mana, ya ƙirga mana su a Suratul Ahzab aya ta 7 da kuma Suratul Shura aya ta 13. Wannan duk mun karanta a tafsiran da suka wuce. Na ɗaya Suratul Ahzab, wa id akhazna minan nabiyina misaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaga Allah ya ƙirga su. Suratul Ahzab aya ta 7. Suratul Shura aya ta 13, shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa fa haula'i khamsa. Kaga guda biyar ne. Waɗannan biyar ɗin su ma darajar su ba ɗaya ba ne. Afdaluhum nabiyuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya fi su daraja gaba ɗaya shine Annabi Muhammad. Amma kaga da farko Allah ya ce kai koyi, ka zama mai haƙuri kamar yadda waɗancan manzanni masu tirjiya suke da haƙuri. Wala tasta'jil lahum, kar ka gaggauta musu, ka bi su a hankali, ka jinkirta. Kamar musamman Annabi Musa alaihi salam, in ka dubi tarihinsa, wato Allah yana gaya ma Annabi Muhammad ka zama mai haƙuri kamar yadda Annabi Musa ya zama mai haƙuri. Ka duba yadda Fir'auna ya yi ta wasa da hankalin Annabi Musa, amma Annabi Musa yana bi da haƙuri har dai aka kai ƙarshe kafin Allah ya hallaka shi, ya hallaka Fir'auna. To shine Allah ya ce la tasta'jil lahum, kai ma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kai haƙuri da mutanen Makka, kar ka gaggauta musu, wato kar ka gaggauta saukar azaba gare su, kar ka yi addu'a Allah ya saukar da azaba. Sai Allah ya ce ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna, ai kamar ita wannan rana da ake musu alkawarin tana zuwa, ita lahira ai kamar ta zo ne.
Allah ya ce idan aka ce lokacinta yayi, lam yalbasu illa sa'atan min nahari. Ba a jiran mutane in dai sa'ar ta zo face sa'a guda, in ma da yini ko kuma a cikin dare, kamar yadda ya faɗa wata aya. Bala Allah maɗaukake ke cewa wannan isarwa ne na saƙo gare su, fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiquna, ko waɗanda ake hallakawa face mutane fasikai? Wato duk waɗanda kaji Allah ya hallaka su, to mutanen banza ne. Shi yasa Allah ya ce ma annabi yayi haƙuri, wato komai yana da lokaci.